أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية، ولا تضحنا عن ظلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبكعنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر، الذي كتمت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شالوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ayyo, ‘yan uwa musulmi, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Laraba, 14, azumi 14, wanda ya yi 5 ga watan 4 na shekara ta 2023. Wannan shine zamanmu na takwas. Jiya ba mu samu mun yi zama ba saboda larurori na rayuwa, amma za mu ɗora in Allah ya yarda a yau. Daga yau za mu ci gaban Allah ya yarda, yadda Allah ya nufa, kuma dole shine abin da Allah ya nufa shi zai kasance. Wannan karatu muna yau shi ne daga nan tsangayar Gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, ma'ana tsangayar Kwano, Bolori, Maiduguri, Borno State. Allah ya ba mu ladan abin da muka yi faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan wanda muka yi kuskure kuma Allah ya juya shi ya mai da shi lada. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Dukkanin masu fatan alheri da masu tubugo waya da makamantansu, masu sai Allah sanya albarka, Allah sanya alheri, muna musu godiya baki ɗaya. Su ma Allah ya kai musu alheri. Allah ya sa mu dace. Malam, sai ka maimaita mana a ayar ayoyin nan na masu magana akan muminai, kuma in ya so sai mu ɗora akan sharhin abin da za mu ci gaban Allah ya yarda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية. سورة البقرة مدنية، وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
To, masha Allah. Jama'a, za mu ɗora daga inda muka tsaya a kan ci gaba da sharhin waɗannan kalmomi da ayoyi. Abin da yake faruwa dama, kamar yadda shi abin da ya ja yanzu, duk da cewa mun yi fassara ta muhammin fassarar, mun maimaita, mun ƙara maimaitawa, mun ƙara maimaitawa, har ma ta kai ga maimacin ya kai wajen sau nawa. Amma da yanzu ayar da take kai wacce za mu ci gaba da Bayani akan ta da sharhi ita ce: allazina yu'minuna bil ghaibi, ai humul lazina, su ne waɗanda suka yi imani da fake, wa yuqimuna salata, kuma suka tsai da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, ai wa yunfiquna, kuma suke ciyarwa, mimma razaqnahum, na daga abin da muka azurta su. To yuqimuna salata dama yu'minuna bil ghaibi, akan gaibu din shi akan sa muke ta bayani. To in Allah da ina ganin yau za mu haɗa ɓangaren maganar gaibu, idan muka gama da ita sai kuma mu shiga cikin maganar ita yuqimuna salata, mai ake nufi da yuqimuna salata. To daga wannan ne kuma Allah da kuma sai mu ɗora mu ga dai abin da Allah zai yi. Daga cikin imani da gaibu mun faɗi menene gaibu, ta yaya ne, me ake yi ya zama gaibu, har ma ta kai ga mun amsa tambaya rana guda ta masu cewa annabi bai san gaibu ba, annabi bai san gaibu ba, annabi bai san gaibu ba. Ban san ko jin daɗin faɗin hakan suke kawai ba, amma babu dalilin da zai sa mutum ya hura sifika kawai ya ta faɗin wannan magana, alhali ya bar abin da ita wannan aya take nufi, yana fassara wani abu daban. Ai in dai ka yarda annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya halitta, ba shi ya halicci kansa ba, in dai kuma babu wani musulmi da ya karɓi musulunci da ƙudurin cewa annabi shi ya halicci kansa. Duk wanda ya shiga ya yarda da musulunci akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya halicce shi. To tunda Allah ne ya halicce shi kenan, duk abin da aka gan shi da shi ko menene, to Allah ne ya bashi. Kuma haka dukkanin halittu haka abin yake. Masu cewa annabi ya san gaibu ba su yi ƙarya ba, saboda Allah ya ce yana sanarwa daga, yana sanar da bayansa, min rasulin, daga manzanni. To kaga wannan ba su yi ƙarya ba dan sun faɗi haka. Amma dama a da ya ce bai san gaibu, ma'ana ai bai sani ba a karan kansa, sai Allah ya sanar da shi. Kuma wannan tambaya ake tai masa akan alkiyama, har Allah ya ce da su yas'alunaka, har ya ce da shi yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha, suna ta tambayar ka kamar kai ne ka ɓoye wannan ilimi na alkiyama. To kaga kenan shi kuma baya faɗin abu, in tambaya dubu za a yi masa ba zai ba da amsa ba sai in Allah ya bashi, ya ce ce kaza ka ce kaza. To kaga cikakken bawan Allah kenan. To menene gaibu daga bakin ma'aiki? Bari mu ga wani hadisi a ɓangaren gaibu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi ya zo: wa qad akhraja ibn Abi Hatim wa Tabarani wa Ibn Munda wa Abu Nu'aym kilahuma fi ma'rifati as-sahaba an Nuwailata bint Muslim aw Aslam qalat sallaitu zuhura. Ita wannan baiwar Allah Nuwailatu yar Muslim ko kuma Aslam, duk ana kiransa a ruwayoyi daban-daban, a ce mai Muslim ko a ce mai Aslam. Ita take ba da labari, ta ce sallaitu zuhura, na yi sallar azahar, aw la'asara, ko kuma sallar la'asar. To kaga wannan ya zama asari ne. A fi masjid Bani Harisa, a cikin masallacin ɗan Haris ko kuma ‘ya'yan Haris. Fastaqbalna masjida Ila'a, sai muka fuskanci masallacin Ila'a, shine masallacin Qudus. An ce Ila'a, masjid Ila'a, ana nufin masallacin Qudus. Fasallaina sajadataini, a wannan azhar ko la'asar din sai muka yi sallah raka'a biyu, ma'ana raka'o'in farko. Sun maja ana manya kabiruna, sai mai zuwan mana ya zo. Manya kabiruna mai babu labari, ja'ana, ya zo mana muna sallah. Da me? Bi anna Rasulullahi, cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam qad istaqbala baital harama, ya juya yanzu yana fuskantar, a sallah yana fuskantar harami ne, shine ɗakin Allah. Faƙala, sai ya ce to shikenan. Su ma daga jin wannan maganar da suka yi kawai su ma sai suka juya suka yi raka'a biyu, wato ko sun yi raka'a biyu na azahar ɗin ko la'asar, sai suka ji wannan labari. Daga jin labarin kawai sai suka juya suka canja, suka koma kallon ɗakin Allah, suka koma kallon harami. To lokacin sai ta ce mata sai suka koma kallon, sai suka juya A mazaunin maza, maza suka juya mazaunin mata, tunda da mata a bayan maza suke, maza suna gaba, mata suna baya. To yanzu tunda aka juya wani guri kuma sai ya zamo mata suna gaban maza. To haka aka yi sallah. Faƙala, sai wannan labari, fa balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadha al-khabar, sai wannan labari ya je wa ma'aiki cewa ga wasu suna cikin sallah, amma da labarin ka canja alƙibla ya zo, suna tsakiyar sallar, sun yi raka'a biyu, sai suka juya suka koma inda ka koma. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ula'ika qauman amanu bil ghaibi, waɗannan su ne suka yi imani da fake, da gaibu kenan. To kaga suna cikin yu'minuna bil ghaibi. To kan haka ne, tunda daga ji kawai babu wani ja in ja, daman ka sallama mai, ka miƙa wuya, duk abin da ya ce a yi kawai yi za a yi. To kawai sai suka juya suka bi maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraj Ibn Bazzar wa Abu Ya'la wal Hakim wa sahahu an Ibn Umar qala kuntu jalisan ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Umar dan Khattab, an Umar bin Khattab qala kuntu jalisan, na kan ce ina zaune tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala anbi'uni bi afdal ahli al-iman imana. Sai manzon Allah ya tambaye sahabbai, ku bani labari mana ga wanda mafificin ma'abota imani ga imani, a masu imani ku bani labarin wane ne ko su wane ne suka fi imani. Faƙalu, sai suka ce, ya Rasulallahi, almala'ika, ai mala'iku. Ƙala lahum kazalika, sai ya ce eh, haka ne, wannan abin da kuka faɗa gaskiya ne. Waya hibba lahum, kuma ya cancanta gare su. Wa ma mana'ahum, ko me ma zai hana su hakan? Qadan zalahum Allahu almanzilata, lalle Allah ya saukar da su a matsayi allati anzalahum biha, wanda ya suka sauka ga wannan matsayin na wannan cewa na wannan imani. Faqalu ya Rasulullahi, sai kuma suka ƙara cewa al'anbiya'u, su ne annabawa, allazi akramahum Allahu bi risalatihi, waɗanda Allah ya girmama su da aikensa, wan nubuwa, da annabta. Faƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, hum kazalika, su ma sun cancanci hakan, hakan haka suke, ko eh, su ma haka ne. Wa yahiqqu lahum, kuma ya cancanta gare su. Wa ma mana'ahum, mai ma zai hana su zama hakan, tunda Allah ya saukar da su a matsayin waɗanda suke da hakan? Qalu, suka ce, ya Rasulullahi, ash-shuhada'u allazina tashhadu ma'al anbiya'i. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma suka ce sai kuma shahidai wanda suka yi shahada tare da annabawa. Kala, sai ce, hum kazalika, su ma haka ne, suna cikin mafiya imani. Wa ma mana'ahum, kuma mai zai hana su akan haka? Wa qad akramahum Allahu bi shahadati, haƙiƙa Allah ya girmama su, ya karrama su, bi shahadati, da yin shahada. Qalu, sai kuma su sahabbai suka ce, faman ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne kuma bayan waɗannan ya ma'aikin Allah? Qalu, qala, sai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a qawamun, ya ce akwai wasu mutane, kaga ba a san ko su waye ba. A qawamun, wasu mutane ne, fi aslabir rijali, a cikin tsatsan mazaje, ya atuna min ba'adi, za su zo min ba'adi, bayana, yu'minuna bi wa lam yarawni, yu'minuna bi, sun yi imani da ni, wa lam yarawni, alhali kuma ba su ganni ba, wa yusaddiquni, kuma sun gaskata ni, wa lam yarawni, alhali ba su ganni ba. Yajiduna alwaraqa almu'allaq, kawai suna samun littafi abin ratayewa, shi da Alqur'ani ko hadisai ko kuma alƙur'anin da sauran littattafai dai na addini. Fa ya'maluna bima fihi, sai su dinga aiki da abin da ke cikin wannan littafi. Wa ha'ula'i, kun ga waɗannan, afdalu ahlil imani imana, afdalu ahlil imani imana, su ne mafifitan ma'abota imani ga imani. Ma'ana bayan Allah da za su zo bayan wada bayan su, su da suka gan shi, to su da su yake a nan. Wa akhraja Ahmad, Ahmad ya fitar da wani hadisin, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban, an Abi Sa'id, daga Abi Sa'id al-Khudri, anna rajulan, cewa wani mutum, qala, ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, duba liman ra'aka wa amana bika, kai daɗi ko madalla ko Alasan barka ya tabbata liman ra'aka, ga wanda ya ganka, wa amana bika, kuma ya imani da kai. Qala, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, duba liman ra'ani, lallai Alasan barka ko kwa farin ciki ko rahama ita ce aljanna ta tabbata ga wanda ya gani, wa amana bi, kuma ya imani da ni. Wa duba, amma Alasan barka, summa duba, sannan Alasan barka, summa duba, sannan Alasan barka, summa duba, sannan Alasan barka ya tabbata liman amana bi wa lam yarani, ga wanda ya imani da ni alhali bai ganni ba, ma'ana bayan Allah da za su zo a baya. Wa akhraja Sufyan bin Uyayna wa Sa'id bin Mansur wa Ahmad bin Mani' fi musnadihi wa ibn Abi Hatim wa ibn al-Anbari wal Hakim wa sahahu an ibn Mas'ud. Ya shi Ambari ya Hakimu ya inganta shi, ya karbo daga dan Mas'ud radiyallahu anhuma, annahu qala, yana cewa wallazi, annahu qala, yana cewa wallazi la ilaha ghairuhu, manzo Allah ya ce, na rantsuwa da wanda babu abun bauta waninsa, babu abun bautawa da waninsa, wallazi, wanda, ghairuhu, waninsa, la ilaha, babu wani abun bauta da gaskiya, ghairuhu, waninsa, ma'ana Allah kenan. Ma amana ahadun afdala min imanin bi ghaibin, babu ɗaya da zai yi imani afdala fiye da imanin wanda ya imani da gaibu, abin da bai gani ba, bai ji shi ba, kuma ya imani da shi. Sun maƙara'a, sannan ma'aiki sai ya karanta alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi ila qawlihi muflihun, kamar yadda muke karanta wannan dai muna koyi da wannan ne daman, sai isa muke tsayawa iya nan. Wa tabi'ina aqwalun, amma akwai zantuttuka ga tabi'ai. Warrajihu ma taqaddama min anna al-iman ash-shar'i yusaddiqu ala ma jami'i ma zakara huna. Akwai zantuttuka ga tabi'ai, warajihu, amma mafi rinjaye, inda aka fi rinjayawa, ma taqaddama, abin da muka gabatar, min annal imani, na ga cewa shi imani na shari'a, yusaddiqu ala jami'i ma zakara huna, shine gaskata abin da muka ambata a nan. Qala Ibn Jarir, shine wal aula, shi kuma Ibn Jarir ya ce amma abin da yafi an takunu mawsufina bil imani bil ghaibi qawlan, ya kasance su kasance mawsufuna, ababen siffantawa da imani da gaibu, qawlan, ya zamo sun faɗi imanin a baki cewa sun shaida babu abin sun karɓi kalmar shahada, wa atiqadan, sannan sun kudure a zuci, wa amalan, kuma an yi aiki. Wannan shine cikar imani da gaibu. Kale kuma ya ce wa tadullu al-khashyatu lillahi fi ma'anar iman allazi huwa al-khashyatu, ɗari ɗari da lamarin Ubangiji, ɗar ɗar da yin lamarin Ubangiji yana nuni fi ma'anar iman, cikin ma'ana ta imani, allazi huwa, wanda shine tasdiqul qawl, gaskata magana, bil amali, da aiki. Yanzu idan ka ce kaza, to ya kamata aikinka ya nuna, ya shaida cewa wannan abu da ka faɗa gaskiya kake faɗa. Wal imanu, shi dai imani, kalimatun jami'atun lil iqrari billahi. Shi dai imani kalma ce jami'atun, wacce ta tattare, lil iqrari billahi, da yin firici ko yin iqrari ga Allah, wa kutubihi, da yin imani da littattafansa, wa rasulihi, da manzanninsa. Wa tasdiqul iqrar, shi kuma gaskata wannan iqrari da mutum yayi, bil fi'li, da aiki ne zaka gaskata shi, zaka tabbatar da gaske kake yi. Dan in ka faɗa baka aikata ba, to ya zama qaulin bila amalin kenan, to kaga ya zama wani abu daban. Wa qala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya faɗa cewa annal imana shar'i, shi dai imani na shari'a wanda musulunci yake so a yi, almatsalubu, shine abin nema, la yakunu illa itiqadan, baya kasancewa sai an kudire a zuci, kaulan, magana kuma a furta, wa amalan, kuma a yi aiki a gani a zahiri. Idan ka ce ka yi imani da Allah da manzansa, sai aka ga baka yin sallah, To kaga ya zama shirman banza kenan. Kenan ba imanin kai ba, kawai ka faɗa ne da fatar baki. Haka za zahaba ilaihi al-akasarul ayyimma, mafi yawan shugabanni na addini, malamai a wannan na mazhabobi haka suka tafi, da shugabanni dai baki ɗaya na malamai. Bal qad hakahu Shafi'i, amma dai Shafi'i ya rawaito, wa Ahmad bin Hanbal, da Ahmad dan Hanbali, wa Abu Ubaidin, da Abu Ubaid, wa ghayruhuma, da ma wasunsu, wa ghayru wahidin, da wa ghayru wahidin ijma'an, da fiye da ɗaya, ijma'an, sun yi ijma'i, annal imani, cewa imani qaulun, furici ne wanda mutum zai ambata, wa amalan, da aiki, wa yazidu wa yanqusu, kuma shi wannan imani yana iya daɗuwa kuma yana iya tauyuwa, yana iya raguwa, yana iya ƙaruwa. Dan akwai abin da mutum zai yi a aikinsa, sai a ga cewa ai wannan ya tauye wani abu daga imaninsa. حدثني محمد بن عمر وابن العباس الباهلي قال حدثنا أبو عاصم الضحاك ابن مخلد قال حدثنا عيسى بن ميمون المكي قال حدثنا عبد الله بن أبي نجيح عن مجاهد قال، sai daga Mujahid ya ce, arba'u ayatin, ayoyi guda huɗu, min suratul baqarati, na daga surar Baqara, ma'ana farkon ta kenan, fi na'atul mu'minina, an saukar da su ne akan siffofi na mu'minai. Su ne abubuwan da muka karanta, hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna, zuwa da muflihun din. To wannan gaba ɗaya siffa ce ta mu'minai wanda suka yadda da Allah. Wa ayatani fi na'atil kafirina, ayoyi biyu da suka biyo musu kuma suna cikin nuna siffofin kafirai. Amma bari ku ji na munafikai. Wa salasu ashara fil munafiqina, ayoyi kuma 13 sun sauka ne suna bayani ne akan munafikai. Sisa a Qur'ani aka ce alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun, su ne dai wanda suka yadda da gaibin kenan, waɗanda yakhshawna rabbahum, suke ɗari ɗari da ubangijinsu, bil ghaibi, a fake, ma'ana suna ɗari ɗari, ba sa aikata wani abu da zai saba, zai janyo fushinsa, ba sa kuma ba sa barin abin da ya ce a yi, suna yi a lokacin kuma da ya ce a yin. Wahum, lalle su, mushfiquna, masu tsoron Allah ne, mina sa'ati, masu tsoro ne, mina sa'ati, daga tashin alkiyama, ai min ahwali sa'a, na daga firgice firgice na tashin alkiyama. Ga qala sha'iru, shine a nan wani mawaki akan gaibun yake bayani: wa bil gaibi aminan wa qad kana qaumuna yusalluna lil awsani qabla Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qaumuna wa qaumuna, lalle mutanenmu, aminan, sun yi imani, bil gaibi, da fake, ma'ana ranar alkiyama duk abin da dai manzon Allah ya faɗa da abin da ido ya gani da wanda bai gani ba, gaba ɗaya suka yi imani. Wa qad kana, haƙiƙa a mutanenmu lallai sun yi imani, bil gaibi, da gaibi. Lokacin da wa qad kana, haƙiƙa mutanenmu, yusalluna, a lokacin da yusalluna ai ibada kenan, suna bautawa lil, suna yin bauta, lil awthani, ga gumaka, qabala Muhammadin, kafin zuwan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba ƙaramar rahama bace a lokacin da mutum yake zuwa ya goho a gaban gunki, yana kuka, yana hurwa, yana ce ya yi min kaza, yi min kaza. To daga lokacin da ya karɓi musulunci sai ya ga cewa ai wannan, in kana neman cikar mahaukaci to ka samu wannan mutum, ka sassaƙa dutse ko katako ko wani itace da kanka, kuma ka zo ka gurungume shi a matsayin shi ne kuma yake yi maka rayuwa. To kafin ka yi shi wa yake ma? Ita ce tambayar. To za mu shiga ƙaunu fi ta'awili jalla sana'uhu yuqimuna salata. Za mu shiga magana akan yuqimuna salata. Me ake nufi da yuqimuna salata? Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Yuqimuna salata wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, kamar yadda fassara ta duka ɗaya ake yi game da a fassara ta Hausa. Kaga huwa ma'dufu jumlatin ala jumla, shi adafi ne na jumla akan jumla, ko kuwa ma'dufun ala yu'minuna, adafi ne akan yu'minuna. Wal iqamatu fil asli Shi dai tsayuwa a cikin asali, ma'ana miƙewa, a asalin yadda kalmar take, addawamu wasabatu, shine dawama akan lamari, jajircewa akan lamari, duƙufa akan lamari, shine iqama. Ayyuqimuna salata, waɗanda suka duƙufa suka mai da hankali akan yin sallah a lokacinta, ko kuma suka tsaye da sallah, ma'ana suka tabbatar da ita kullum suna yi ba sa fashi, shine tsaye da ita. Misali a Hausa ana faɗa, ai wane ya tsaya kan aikinsa, ma'ana ya dukufa akan aikinsa, baya wasa, ya mai da hankali. Ba kamar yanzu wani ɗan baboci da ake yawan yi a makabarta ba. Za ka ga an je makabarta an taru, an bayan an yi suturar shi mamaci, sai ga wasu wai sun miƙe tsaye kuma sun kalli gabas, an yi haka haka, an yi ƙerere a tsaye. Wai ai ce aka yi wala tusalli ala ahadin wala taqum ala qabrihi. Kai, ikon Allah. To wala taqum ala qabri ana nufin kada kai jira, kada ka dakata kawai, ba wai ka tashi tsaye haka tsayawa. Amma za mu ji abin da mazaje suka faɗa masu ilimi akan wannan tsayuwa din, iqama din. Yuqalu qama shay'u, ana faɗin abu ya tsayu, ai dama wa sabata, ya kahu, ya tabbatu, ya dawwamu, ana yin sa a koda yaushe, ma'ana babu yankewa, an mai da hankali a kansa. Amma walaysa min al-qiyami ala ar-rijl, ba ana nufin tsayuwa da ƙafafuwa haka ba na tsaye da ake a makabarta, ba wannan ake nufi ba. Tsayawa ta a dakata akan a guri. Yanzu dan Allah, idan yanzu zaka tafi kasuwa, sai ka fito hucewa, sai kuka haɗu da wani kuka gaisa, sai ka ce ai zan je kasuwa, sai ce to da Allah malam wane jira ni, ka jira ni, ka tsaya da Allah, ka dan tsaya, zan zo mu tafi. Sai ce tsaya tsaya ni zan zo mu tafi. Shikenan. To kai dan tsabar kai babocinka ya yi yawa, kawai ka tashi tsaye ka miƙe, ta yi ma dole ka tsaya? A'a, yana nufin ka jira ni zan je in zo mu tafi. To wannan jiran ake nufi. Ko a harshen Hausa jira ake nufi, tsayawa, tsaya ina zuwa, ka jira ina zuwa kenan. In ka ga dama ka zauna, in ka ga dama ka yi duk makwanci aka yi dai, shi dai jiran ake nufi a zo a same ka. Amma ba walaysa min alqiyami ala rijl, ba ana nufin tsayuwa akan digadigai ko kafafuwa ba. Wa inna ma huwa min qawlika qama al-haqq, wa inna ma kadai huwa shine min qawlika da daga fadinka qama al-haqq, gaskiya ta tsayu. To ta tsayu ana nufin an tahi da ita tsaye akan kafafuwanta? Kai ma ka san ba haka ake nufi ba. Ma'ana zahara wa sabata, gaskiya ta tabbata, ta bayyana, ta tabbata. Shine wani qala sha'iru, shine mawaƙi yake cewa wa qamat al-harbu bina ala saqin, al-harbu yaqi, qamat ta tsayu, bina gare mu, ala saqin a bisa korawa. To misali kaga alharbu ba ma da kafa, ba a ganin shi ma, balle ma a ce yana da kafafuwan da za a tsaya. Allugatu idan a lugga dai ta larabci ana nufin aqama yuqimu, aqim iqamatun, daga aqama yuqimu, yuqimu ne. Aqamahu min maq'adihi liyajlisa makanahu, aqamahu ay ya miƙar da shi, ya tashe shi dan ya zauna a gurbinsa. Kaga liyajlisa aka ce, ba ya tsaya da ƙafafuwansa ba, yana kwance ne sai aka tada shi, aka kama shi, aka tashe shi, kaga zai zauna kenan. Kaga zama kuma, kaga anan kama yana fasarar zama a gurinsa, ma'ana kaga jin daɗin kenan. Hakimin yuqimul adala, ko ka ce alƙali mai hukunci ya tsayar da gaskiya, ay rasakhahu wa sabatahu, ya kafa gaskiya, ya tabbatar da ita. Kaga ba ƙahuwa ne da gaskiya balle mu ganta da ƙahuwa a tsaye. Aqama sala, a taƙaice dai ita an ce aqama sala ai ana nufin addaha, a aiwatar da ita a lokacinta, au a dawamuha, ko dawwamar da ita a lokacinta. Akwai wasu ayoyi da suka zo da wannan. Rabbi ja'alni muqimas salata, Annabi Ibrahim ya ce ka sanya ni daga masu dawwamar da sallah. Muqimas salata ay mudimus salata, masu daga cikin masu dawwamar da sallah. Ka koko ka sanya ni ko ka mai da ni in zama mai dawwama yin sallah. Wa aqimul wazana bil qisti, kaga nan ma aqimul wazana, A'a, ai zahara wa sabata, an tabbatar da mizani, an kafa mizani bil qisti, da adalci. Faqim wajhaka lid-dini hanifan. Kaga a nan kuma sai aka ce faqim, me kenan? Faqim wajhaka ai ihtimaman, a gani ka himmatu ko ka fuskantar da mafuskantarka liddini, ga addini, hanifan, wanda mai karkatuwa zuwa ga Ubangiji. To ka gani, kaga a nan ba wa ana nufin a ƙafafuwanka kawai ka miƙe tsaye ba ne. Akwai dai gaskiya boboci a cikin wasu abubuwan da ake yi. Wakila kuma aka ce yuqimuna ay yudimuna, wa aqamahu ay adamahu, dawwamar da shi. Gaba ɗaya dai a nan za ka ga yuqimun salata, ma'ana dawwamar da sallah, kafuwa akan yin sallah ko da yaushe, shi ake nufi da yuqimu. Ta'awilus sala, me ake nufi kuma da sallah? Idan an ce as-sala fil lugha, ana nufin addu'a, ai da alahu bil khairi, yayi addu'a gare shi na alkhairi. Wa fi tanzili, ya zo a Qur'ani inda Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan, kai riko da wani abu daga dukiyoyinsu. Sadaqatan tamizi ne dan ya zamo karke shi a matsayin sadaka. Tudahhiruhum, ka tsarkake su, wa tuzakkihim, tudahhiruhum, ka tsarkake su, wa tuzakkihim, su ma tsarkakewar dukiya ce. Biha, nan ka tsarkake su a karan kansu da aikinsu, wa tuzakkihim, kuma ka tsarkake zuciyar tasu, biha, da wannan karɓar dukiya da kai ta zakka. Wa salli alaihim, kaga a nan wa salli alaihim, wada'a alaihim, kai addu'a a gare su. Kowanne mai fasara Qur'ani abin da zai faɗa maka kenan. Inna salawatika, domin addu'arka, sakanun lahum, nutsuwa, kwanciyar hankali ne gare su. Wallahu sami'un alim, lalle Allah mai ji ne mai gani, alimun kuma masani. Wa fi haƙƙin nabi, a cikin haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, idan an ce Allahumma salli ala, to yana da yan abin nan kenan. In Allah ne yayi, wai Allah baraka alaihi wa ahsana sana'i, Allah ya albarka gare shi, ya lulluɓe shi, ya yawaita albarka gare shi da kuma kyakkyawan yabo. Shine sallallahu ala rasulihi, Allah ya albarka ga ma'aikinsa, shine ake nufi, ko kuma wa ahsana sana, ko kuma kyakkyawan yabo. Da alahu wa hufahu bi barakatihi, ya addu'a gare shi, ya kuma yawaita albarkarsa gare shi, a wai sana'a, ko kuma yabo gare shi. Kaga duk wanda domin yabon Ubangiji, kaga ayar rahama ne. Ko kuma suka ce a sallallahu ala rasulihi, Allah ya rahama, ya daɗa rahama ga ma'aikinsa. To kaga duk ya zo da ma'anar haka. Inna Allaha wa mala'ikatahu, can kuma Qur'ani ya ce da mu inna Allaha, sane dai Allah subhanahu wata'ala, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna salati ga annabi. Wanda salati su suke yi? Kaga kenan suna me? Suna masa yabo na alkhairi, yabo na albarka, yabo, suna yabo gare shi. Shine a nan aka ce wa ahsana sana yusalluna, koko suna nema su kamar mala'iku nema mai albarka suke, shi ma Ubangiji ƙara mai albarka yake yi. To kaga na Ubangiji shine kakati, daman babu wani abin nan, albarka yake daɗa masa ko kuma rahama yake ƙara masa. Mala'iku kuma suna roƙa masa ƙarin rahama ne ko kuma daɗin albarka Allah ya masa. Ya ayyuhal ladzina amanu, sai aka ce ya ku waɗanda kuka imani, sallu alaihi. To za mu ce irin na Allah ne nan ko irin na mala'iku ne? A'a, sallu alaihi shine ku nemi ƙarin rahama a gare shi, a Ubangiji ya daɗa masa rahama a gare shi. Wa sallimu, kuma ku gaida shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tasliman, ai ku gaida shi tasliman islam, ku gaida shi irin gaisuwa ta musulunci. Da nan wannan fassarar da aka yi wannan gurin wacce na ɗauka ɗin yanzu na yi, ni dai ta fi kwanciya a raina. Inda yahud, a gurin Yahuda kuma an ce a sala ana nufin masallaci, ai baitun yusalli fihi, baitus sala, ɗakin sallah, gida, guri ko gini da ake sallah a cikinsa shine as-sala. As-salatu ta zo a Qur'ani guri 80 da irin wannan salar, ta zo guri 80. Amma idan aka hada da yusalli da salawa da sauransu, Ya zo guri 99 ne. Da dama akwai jazar, akwai jizu a cikin kalma. As-salatu a wani gurin kuma al-ibadatu, bauta. Wa min qawluhu ta'ala, wa minhu qawluhu ta'ala, daga cikin faɗin Allah subhanahu ta'ala, wa ma kana salatuhum inda al-baiti. Salatuhum, ibadarsu, bata zamo ba inda al-baiti, nan ga ɗakin ibadar tasu, illa maka'an, sai dai tafi, wa tasdiya, da kuma fito, su ne ibadunsu. Kaga shirme kenan suke yi. As-salatu a wani kaulin, wani ta'arifin suka ce annafilatu, ita ce yin nafila ko sallan nafila. Min qawluhu ta'ala, ya zo cikin faɗin Allah subhanahu ta'ala a Qur'ani, wa mur ahlaka bis salati, ka umarci iyalinka, bis salati, da yin sallah ko da yin nafila, wasdabir alaiha, kuma ka sanya juriya a kanta, ka yi haƙuri, ka jure a kanta. Shi istabir ana nufin juriya. Kaga ya fi haƙuri, ya fi haƙuri, domin shi kallafa wa kai haƙurin ne, ya fi haƙuri nauyi. As-salatu a wani kuma ƙaunin at-tasbihu, shine yin tasbihi. Wa min qawlihi ta'ala, yana da cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, falawla kana min al-musabbihina, da dai ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, to ai min al-musallina, daga cikin masu sallah. Wa minhu subhatu duha, wasu kuma suka ce a'a, an ce as-sala ana nufin tasbihi na lokacin wadaha da ake yi. Wa qad qila fi tawil nusabbihu bihamdika, shine aka hakika an faɗa a cikin fasarar nusabbihu bihamdika na Qur'ani, ay nusalli, muna yin sallah, shine nusabbihu din. Wa salatu a wani kaulin kuma an ce as-salatu ana nufin al-qira'atu, ay karatu. Wa minhu qawluhu ta'ala, shi ma ya zo a Qur'ani cewa wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana karatu, ai kada ka bayyana me bi qira'atika. Baɗin ma za'ida ce ko adam magana ne, dan duk ba abin da bai da fa'ida a Qur'ani. Wala tajhar salataka ne, wala tajhar ai qira'atika, kada ka bayyana karatunka. Wala tukafir biya, kuma kar ka yi ƙasa da yawa da shi, kar ka ɓoye. Wabtaji baina zalika sabila, ka yi baina baina, kai bai fita gaba ɗaya ba kuma bai yi ƙasa da yawa ba. Ai bi qira'atika, da karatunka. Kaga bi salatika, bi qira'atika, ma'anoni ne da yawa. As-salatu fa huwa lafazun mushtarikun. In an ce as-salatu ana nufin lafazi ne mushtarikun, abin yin tarayya da ma'anoni a kansa. As-salatu haza, amma mu a nan abin da muke nufi da as-sala hiya shine min arkanil islam al-khams, muna nufin rukunai guda biyar na musulunci. Mu a nan abin da muke nufi kenan. An ce Allah ya allazina yaqimuna salata, ɗaya daga cikin rukunai guda biyar na musulunci, to su ake bayani. As-salatu, in an ce as-salatu ana nufin as-sujudu, yin sujjada, wa ruku'u, da ruku'u, wa ta'abbud, da kuma yin ibada, khushu'an, da ɗari-ɗari, wa du'a'an, da kuma yin addu'a, at-tasbihu, da yin tasbihi, al-ibhalu, da kuma al-ibhalu ila Allah, da kuma kaskantar da kai zuwa ga Ubangiji. Domin sallah duk ta ƙunshi waɗannan abubuwan da muka faɗa. Wa fil yawmi, a cikin yini akwai kamsu salawatin, salloli guda biyar. Shi su ce a cikin kamsu salawatin shine wa salatu subhi, muna da sallar asubahi. Ya take? Kaman ka tambaya ne. Hiya allati taqa'u bayna al-fajr wa tulu'i shams, ita ce wacce take afkuwa tsakanin fitowar alfijir wa tulu'i shams, da kuma fitowar rana. Ana yin ta a wannan tsakanin ne, ita ce ake kiranta ne sallar asubahi. Sannan wa salatu zuhur, muna da sallar azhar. Wa take ita kuma? Kaman ka tambaya ne, sai muka ce ma hiya allati taqa'u bayna zawali bi nisfi sa'atin, ita ce take afkuwa ba'da zawali, bayan gushewar rana, bi nisfi sa'atin, bayan rana ta gushe, ta goce da me? Da rabin sa'a, shine rabin awa, ma'ana da 12:30 kenan. Sai mu tafi da haka. Azawal, me ake nufi da zawal? Zawalin shams ana nufin kasan idan rana ta fito, To inuwarka za ka ga inuwarka ta yi yamma tunda rana ta hasko ta daga gabas. To idan tafiya ta tafiya, inuwar taka za ta dinga raguwa, za ta dinga raguwa har ta kai ga in 12 rana ya daidai, ranar ta zo tsakiya, sai ka ganka kana cikin inuwarka, ba ta yi gabas ba kuma ba ta yamma ba, kana daidai tsakiyar inuwar tana cikinka. To ya ya zama zawali? Shine sai ya fara gocewa, rana ta fara tafiya yamma. To sai ka ga daga wannan tsayuwa da ta yi daidai, ba sai da agogo ake sallah ba, daga wannan tsayuwa inuwa da ta shige cikinka, to da ta fara gotawa, rana ta goce, ta bar 12n nan, sai suka ce da rabin sa'a. Amma su kuma malamai waɗanda suka san addini tun kafin zuwan agogo sai suke magana kan cewa, dan ni kakana na tashi na gani a haka a ƙauye, idan ba ruwan shi da agogo, kawai fitowa zai yi ya tsaya a rana, in ya kalli inuwarsa sai ya ce a gaya ladan ya kira sallah. Wannan na sha ganin haka. To su da haka suke gane, don za a ga ranar inuwar kuma ta dawo tana tafiya gabas, kuma ana koro inuwarka daga yamma. To wannan zawali ana shine zawali. Salatul asr, mecece salatul sallar la'asar? Hiya allati taqaw bayna zuhur wal maghrib, ita ce wacce ake yin ta tsakanin azhar da magariba. Azhar da magariba ake yin ta. Misali, an yi azhar ƙarfe 2, ƙarfe 1:30 alal misali, ita kuma sai aka yi ta 4 saura kwata ko da rabi. Kaga azhar an yi ta tsakanin azhar da la'asar, a dai wannan tsakani. Salatul maghrib, ita kuma sallar magariba, hiya allati taqaw inda ghurubi shams, ita ce take afkuwa nan ga faduwar rana. In rana ta faɗi, ta tabbata ta faɗi, to sai a sallar magariba. Shi ne ai magarib din ma ya ɗauko me? Ya ɗauko sunan ne daga rana ta tafi yamma, ta tafi magarib, ta yi yamma, ta faɗi yamma. Salatul isha, ita kuma sallar isha, hiya ita ce allati tusalla, wacce ake sallatarta, fil laili, da daddare, ba'ada magibi shafaqil abyad, bayan batan ashafaqil abyad, farin shafaqin nan na yamma. Dan akwai ja akwai fari. Jan shine na sallar magariba, farin shine na lokacin isha. To bayan shi ma ya bata, to sai a yi sallar isha, domin tsakanin sallar isha da magariba shi ba shi da nisa sosai. Wasu kuma yana da nisa, ba shi da nisa, dan yana mukutarin yana shiga da wuri, amma fitar mukutarin kuma yana da nisa. Tarkus sala, ita kuma in aka ce barin sallah. Haddasana Abu Ghassan al-Misma'i, ba an bar duba, ina ganin sai dai mu kwana a nan, dan na ga mun samu minti 40 da wajen uku. Yanzu muka tashi za mu iya shiga sabuwar magana. To shiga sabuwar magana kuma zai ba mu wani abu daban, za mu wuce lokacin da ya kamata a tsaya din. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana, ya juya shi a laifin ya zama lada, saboda Allah shine yake yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanati, yana canja munana su zama kyawawa. To Allah ya mana dan isar mulkin sa. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirai da kafircin su. Dukkanin musulmai marasa lafiya Allah ya ba mu lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana. Dukkanin musulmai da suka riga mu gidan gaskiya lahira Allah ya gafarta musu. Dukkanin musulmai da muke raye a nan gidan duniya Allah ya kyautata ƙarshen mu. Dukkanin yaƙin da ake na musulmai da kafirai Allah ka taimaki musulmai ka karya kafirai. Dukkanin musulman duniya Ubangiji Allah ka yi mana albarka, mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu har tashin alƙiyama. Dukkanin musulman duniya Ubangiji Allah ka shirya mu shirya ta musulunci, mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu har tashin alƙiyama. Mu yi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu yi Fatiha da kursiyu. Masu neman addu'o'i gurinmu kan bukatunsu na alkhairi Allah ya biya, mu ma Allah ya biya namu bukatun, na shari'a kuma Allah ya kiyaye. Duk wanda ya ba da abin sadaka cikin wannan tafiyar da wannan al'amari, to Ubangiji Allah ya sa ya ɗauka, Allah ka sa ya ɗauka a mizani, Allah ka mai sakayya ta alkhairi duniya da lahira. Da yawa ya kamata mu dinga yin wannan addu'ar ga mutane da suke ba da taimako da agazawa akan tafiyar wannan karatu, domin zamani ne ya zo abubuwa da yawa ba su tafi dole sai da dukiya. To sai kuma ba zai yi a ce ma kai ne mai duki, kai ne mai karatun, kai ne mai nemo karatun, kai ne mai ga hinan dai, kuma komai ya zama kai. To dole kana buƙatar hannu da hannu, hannu da hannu, a taru a ɗaga darajar abin. Ubangiji Allah ya saka wa jama'a da alkhairi akan duk wani abu da suka yi na taimakon wannan lamari.
Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wa yas'aluka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الفاتح. ما شاء الله.